Su salaf sun tasirantu da wannan suna laƙuba ɗin nan, sunayen da muka ji, kuma suka kira kansu da wannan suna ne saboda wasu dalilai masu yawa. Zakara ba'daha Fadilatu Sheikh Bakar bin Abdullahi Abu Zaid rahimahullah. Bakar bin Abdullahi Abu Zaid ya ambaci wasu daga cikin dalilan da ya sa muka kira kanmu da waɗannan sunaye. Bakar Abu Zaid sananne ne cikin malaman sunna, sai dai kowane mutum kamar yadda ka sani yi ukazu anhu wa yuraddu kuma. To so da yawa wasu wallafe-wallafe da ya yi daga baya malamai sun ji bakin cikin wannan irin rubutu da ya yi da kuma wasu difa'i da ya yi ga wasu 'yan bidi'a, wanda wannan abin ba a ji daɗin shi ba. Amma wannan zilla ce da take zuwa ma kowane irin mutum. Ya Allah ka tsare mu daga ita. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi ya rahamshe shi. Amma waɗannan ayyukan da ya yi suna da ƙima ƙwarai. Na farko-farkon nan ya yi littafi, ya ce fi kitabihi al'azim annafis, a littafin shi mai girma mai matsayi da ƙima. Ya sunan littafin? Hukumul intima'i ila al-firaqi wal ahzabi wal jama'at al-islamiyya. Hukuncin shiga ka zamo memba na wata ƙungiya ko jama'o'in nan na addinin musulunci. A littafin nan ya kyautata, littafi ne dududu bai fi kamar na hannun nan namu ba. Haka ya yi rubutun, ya yi bayani dalla-dalla akan irin waɗannan shiga cikin ƙungiyoyi da ake yi. Wa min zalika, ga sunan ya faɗo dalilan da ya sa salaf suka sama kansu waɗannan laƙuba ɗin, waɗannan sunaye. Ba ƙungiya ba ne, suna ne kawai na musulmi na asali. Anna hadhihi nasab lam tanfasil an al-umma al-islamiyya منذ تكونها عن منهاج النبوة. Wannan nasaba da ake yi, salafiya ko ahlul hadis wal asar, Ahlus sunna wal jama'a da sauran sunaye dai da Ahlus sunna ke amfani da shi, bata rabu ba daga al'umman musulmi na asali. Domin yanzu idan na zo na ce Ahmadiyya, ko na zo na ce Ja'afariya, ko kawai wani sunan wani sai aka nasabta da sunan shi, to ai kaga reshe ne ba tushe ba ne. Saboda yin an ce islamiyya, kowane musulunci ya shiga. To amma idan ga wani sunan shi misali Adam, sai ya ƙirƙiri wata ƙungiya da wata irin fahimta, sai a ce hanyar Adamiyya. Kaga shi Adam da mutanen shi 'yan kaɗan ne, sun rabu ne daga al'ummar musulmi, sun zamo a gefe. To ba za su yi ƙarfin ɗaukanmu gaba ɗaya ba saboda reshe ne. To wannan su nasaba na salafiya tushe ne ba reshe ba ne, daga asalin gidan ne gaba ɗaya, hanya na dukkan musulmi. Sai aka ce musuluncin asali na farko. Don haka kowa ya san na farkon ne mai kyau, tun daga shi khairun nasi karni sun mallazi na yaluna sun mallazi na yaluna. To wannan kowa ya ɗauka, sai dai wanda ya ƙi yadda ya ja gefe. Shi ne malam yake cewa mu namu ba mu rabe ba daga mutanen musulunci na farko, tun daga asalin tsarin manhajin annabta mu ba mu rabe ba. Wa minha anna hazihi nasab tahwi kull al-islam. Kuma dalili na biyu shine wannan nasaban ta ɗauki dukkan musulunci a ciki, da an ce musuluncin musulmin farko. Wa minha annaha alqab. Daga cikin dalili akwai wannan laƙabi ne kawai, ba wai aiki ne na bid'a da aka kawo ba, suna ne na ƙwarai na mutanen kirki. Wa minha ma huwa thabitun bis sunnati sahiha. Daga cikin sunaye ko kuma daga cikin dalilai, sunayen nasu sun tabbata ne daga hadisai ingantattu, irin firqatun najiya, irin ta'ifatul mansura, irin su jama'a, ya tabbata ne a hadisi. Wa minha ma lam yabruz illa fi mawajihati ahli al-ahwa'i fi radd bid'ihim wa dalalatihim litamyiz anhum. Daga cikin dalilin da yasa Ahlus sunna suka ɗauki wannan sunaye shine saboda Bayyana da aka yi wurin muwajaha, wurin saba masu ahlul ahwa'i, wurin raddi ga bid'ansu, a ƙi karɓan bid'arsu da ɓatarsu, littamiz anhum, don arabi Ahlus sunna daban, su kuma daban. To waɗannan su ne abubuwan da Bakar bin Abi Zaid ya kawo cikin littafin shi na Hukumar Intima'i ila al-Firaq wal Ahzab wal Jama'at al-Islamiyya. Sai malam ya ce: fa najidu anna al-bid'ata lamma zaharat tamayyaza ahlul haqq bis sunna faqalu nahnu Ahlus sunna. Mun samu cewa ita biɗa lokacin da ta bayyana, sai mutanen gaskiya da sunna suka ware, suka ƙibin biɗa, suka ce a mu dai muna nan a sunna. To shine aka samu sunan Ahlus sunna, saboda su sun ce suna nan a sunna. Walamma hukimar ra'ayi, a lokacin da aka hukunta ra'ayi ya zamo yana hukunci a kwakwalwar musulmi, tamayyazu bil hadis wal athar, sai suka rabu, suka ce a'a, mu dai za mu bi hadisi da sauran ayyukan sahabbai. Faqalu nahnu ahlul hadisi wal athar, sai suka ce mu ne mutanen hadisi da athar. Wa min zalika anna hadhihi al-alqab lam takun da'iyatun lahum lit-ta'assub li shakhsin duna rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilai kuma akwai kasancewa waɗannan laƙuba sun hana Ahlus sunna su zamo sun karkatu ga wani mutum in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk suna nuna laƙuban nan da Ahlus sunna ke faɗi, nahnu Ahlus sunna, nahnu ahlul hadith, nahnu salafiyun, wannan ba laifi ba ne kuma ba biɗa ba ne, saboda waɗannan dalilan da muke ji. Wa minha anna hadhihi al-alqab la tufdi ila al-bid'a. Kuma mun fahimci wannan laƙuba na Ahlus sunna ba sa karkatar da wani mutum zuwa ga wata biɗa, wala ila ma'asiya, ko zuwa ga wani sabo, wala ila asabiyyatin li shakhsin, ko kuma zuwa ga karkatuwa ga ra'ayin wani mutum shi kadai, wala ila asabiyyatin li ta'ifa, ko zuwa ga wata karkatuwa ga ra'ayin wata ƙungiya ita kaɗai. Sunan na tabbatar da kai ne ka koma ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa minha anna aqd al-wala wal bara wal mawalat wal ma'adat ladaihim innama huwa ala al-islam la ghayr. Daga cikin dalilai akwai su ƙulla soyayya da ƙiyayya ba sa yi da kowa sai ga asalin addinin musulunci na sunna, ba da mutane ko ƙungiya ba. Amma duk sauran mutane ko ƙungiyoyi sun babbanta da Ahlus sunna salafiyun a duk waɗannan bayanan da muke lissafowa. Wa minha, har ila yau daga ciki abubuwan, har yanzu muna cikin littafin Bakar bin Abi Zaid, anna aqdal wala wal bara. Na'am, anan aka kawo ƙarshe, ce ka duba littafin shi na Hukumar Intima ilal Firaq wal Ahzab wal Jama'atul Islamiyya na Sheikh Bakar bin Abi Zaid, shafi na 31 zuwa 33. Idza ulima hadha faqad taqarrara fi ma ulima min al-islam bid-darurati annahu la dina illa bi jama'atin. In ka fahimci haka, zaka ga abin da ya karraru cikin musulunci sananne cewa wato bidarura, wanda kowa da kowa ya san haka, la dina illa bi jama'a, ba a addini sai da jama'a tare. Wala jama'ata illa bi imamin, ba jama'a sai da yadda da shugabancin wanda Allah ya ba shugabancin ku. Wala imama illa bi sam'i wa ta'atin, babu shugabanci sai in mun yadda muna sauraron shi, muna mishi da'a. Kama qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu: la islama illa bi jama'atin, wala jama'ata illa bi imaratin, wala imarata illa bi ta'atin. Kamar yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya faɗi, ba musulunci sai da jama'a, ba jama'a sai da shugabanci, ba shugabanci sai da da'a. Akhrajahu Darimi. Wato abin da ya kawo wannan alaƙa da jawabin shine mu tsaya a jama'an mu, wanda yake mulkin mu shi yake mulkin mu, a ci gaba da haƙuri da shi duk saban shi. Amma mu mu ci gaba da haɗuwa a yadda muke, kar mu ƙungiya mu rabu da su mu ce mu mun ware. يقول الشيخ العلامة بكر أبو زيد في كتابه الآنف الذكر. Wato Allama Abu Zaid ya faɗi a littafin dai da muka ambata ɗazu: hadha huwa al-mafhum ash-shar'i Li jama'atul muslimina, wannan shine fahimta na shari'ar musulunci ga jama'ar musulmi, yadda ake son jama'ar musulmi ta zamo. Muta'akhizuna ala minhajin nubuwa, alkitab was sunna, su ana ɗaukan su ne akan littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi, shine manhajin annabta. Yantazimuhum imamun zu shauka wa mana'a, wato imam, shugaba, shine wanda yake tsara su, yake tafiyar da su, wanda yake da mulki, ikon kullawa da kwancewa, yake iya tafi da su, yake iya hana su. Wa hadhihi hiya ar-rawabit al'amma bayna al-muslimina liwahdatihim wa tamasuk jama'atihim. Yace wannan shine abu guda ɗaya da yake haɗa musulmi gaba ɗaya wurin haɗa kansu wuri guda da kuma haɗa jama'an musulmi wuri guda, su tsayu a kan littafin Allah da kuma yadda shugabansu yake, su ci gaba da tafi da rayuwarsu. Shi kuma shugaba nashi nasiha ne. Akwai nusus da suke bayanin mai ma shugabanmu nasiha in mun gan shi da laifi, amma ba fita daga mulkin shi ba. Wanda suke ganin fita daga mulkin shi, Mu'tazila da wasu daga cikin Khawarij da kuma wasu daga cikin Shi'a, su suke ganin baya yiwuwa shugaba ya zamo yana zunubi, shugaba yana laifi, a kwakwalwarsu ba zai yiwu ba, su sai su fita daga mulki. Wa bi qadri tafriq yahsul al-ikhtilaf wal ittirab, gwargwadon yadda ake tafiya a lalace, gwargwadon yadda yake haifar da saɓani da kuma ittirabi, wato ya zamo al'umma tana rawa, bata daidaita ba. Fa'iza in khazala fardun min al-muslimina aw in khazalat firqatun anhum, idan aka sami wani mutum ya balle, ya ware daga jama'an musulmi, ko wata jama'a ita ta ware ta balle, fa hadha inshiqaqun 'ala al-muslimin, wannan ballewa zai shafi dukkan musulmi, wa tafriq li jama'atihim, kuma zai rabe jama'ansu, ya rabe haɗin kansu. Wa huwa fi tabi'ati halihi, wato abin da yake cewa a ɗabi'ance shine infisal an kullil islami ala minhajin nubuwa, rabewa daga manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ta kowane yanayi. A cikin Hukumar Intima ya ƙara faɗin wannan. Muna ta tafiya saboda yanayin lokaci, amma bari mu yi ta'alikin menene duk wannan karatun yake ta gaya mana domin mu dawo kan hanya, kada mu karkace daga fahimta. Abin da ake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ya bar mu akan musulunci lafiyayye, wanda ya ce mu ci gaba da yi bi muna koyi. To ana zaune lafiya, me zai sa kai ka je ka kawo wata ƙungiya daban ka ce jama'a ku zo ku shiga cikin ƙungiyar nan tawa, in ana zaune lafiya? Ai kun ga sai in yana zargin al'umman nan ba ta tafiya daidai, shi yasa shi sai ya nashi ƙungiya. To yin wannan ƙungiyar da ya yi, sai malam yake cewa ya ɓalle kenan daga wannan al'umman da Annabi ya bari sallallahu alaihi wasallama, ya ɓalle. Domin idan wani shi ma ya ga dama sai ya kafa tashi gobe, shi ma ya ta kira cewa ku zo ku shiga, a nan gaskiya take. Shi ma me yasa ya fita daga jama'an musulmin ya ɓalle? Shi ma kenan akwai ayan tambaya cewa bai gamsu da al'umman musulmin ba kenan. Wani ya fito da nashi, wani shi ma ya fito da nashi. Wannan na kiran jama'a su yawa ciki, wannan ma na kiran jama'a su yawa ciki. To ina na asalin wanda suke tsaye? Daga cikinsu ake ta ɗiba. To shine da jama'a ko da'awar musulmin farko shine adda'awatu salafiyya. Su suna tsaye ne a asali, suka ce ku daina ɗiba mutane daga hanya ta manzan Allah sallallahu, maimakon haka ku koya musu hanyar manzan Allah sallallahu alaihi kawai su bi, amma ba ku ɗibe su ku je ku sa su cikin wata ƙungiyar da kuka kafa al'umman musulmi don jama'an ka su samu nasu. Wa sharruha wa dararuha Wa sharruha wa dararuha a'zamu bi kathirin min khairiha.